Ai kana ji?
Ina ji.
Shi fa hutu bago in ya zo ko a yi shi kawai. Dan ni a rayuwata wala na tsani magana karanta ba. Allah Allah wallahi.
Ba wani show ne a nan wurin?
Ke ba kya gajiya kullum cilin cilin cilin? Ke kawai aje nan aje nan aje nan. Haba ƙawata, ki dinga hutawa mana.
Ka ji mutumin nawa ko?
Hey baba, ba ta kawai ita kenan kullun zama guri ɗaya sai ka ce ta kifin rijiya.
Me ya haka? Ƙanwanka ce fa. Za ka sa ta rena ka.
I'm sorry, cousin. Kin gane? Ya kamata fa gaskiya a dan goge mata hada. Dan na ga ta yi shiru da yawa.
Ai kan ma ka san wannan ƙaramin aiki na ne.
Dan Allah ya Abdul ya ishe ka haka. Ina sai tsokana na kake kuma na yi shiru ya ci a ce an bar na ga ko.
Wannan kawar tamu ta fiye ustazanci wallahi.
Wallahi kam. Shiru ce nake gaya maka na. Baba, wancan fa shiru ne fa. Kai dai shi dai ya saka kaya masu kyau, amma wallahi tallahi gaba ɗaya sufofin garodi gare shi.
Ni ma karan kaina wallahi ban taɓa ganin kalan irin wannan ba. Wataƙila sato kayan yayi a gidan tarihi.
Allah ko?
Allah.
Wannan ina ga yanzu ya zo. Wannan ba shi ba ne dodo da aka aiko ya tsorata mu ba.
Kai, baba gaba ni kawai. Wallahi gaba ɗaya shi ne ya yi zubin garori nake gaya maka.
Ina ga kawai mu wuce gida.
A no, ina ganin asibiti kamar ko ba ka ba?
A'a. A'a, abin bai kai haka ba, kawai dai jikina ne ya yi min sanyi.
Okay. Sorry.
Don Allah idan ba za ku damu ba, ku je, ga nan zuwa.
Tafi gaba kenan? Alright, fine.
Kin ga gida ku? Kin ga gidan nan wanda ya kyau kuwa?
Don Allah.
Abin da ba a cewa komai.
Ke dai bari in ɗauko miki kyautar da Muktar ya yi min.
To.
Kin ga su?
Buɗe ki gani. Ai dole na buɗe. Kin ko san menene wannan? Gaskiya yana da kuɗi.
To da Allah gwada su.
Ai dole na gwada. Ƙawata, ya mun kyau?
Ya yi miki kyau, kamar danki haka yi. Kin ga yadda kike da kyan nan? Fata na wani miliyoniya ya aure ki. Ƙawata, kin ga gidan da Muktar ya gina mana? Ya fi girman gidan nan.
Ke Kairat.
Ba ki ga alama ba? Wannan kyauta ne kawai ya yi na sati ɗaya ba laifi ba. Muktar saurayi ne kyakkyawa ɗan gaye. Ya ji kuɗi, kuɗin sun ratsa shi, biyayya suke mai. Yana mutuwan sona, ni ma ina mutuwan son shi.
Kairat, na gaya wa miki sirrina, ba za ki gaya wa kowa ba.
Kina shakka ba mu da ke ne?
A'a, ba haka nake nufi ba. Kin san Kabir? Wallahi ina son Kabir, son da ba zan iya misalta shi ba.
Shi ne baƙon nan da kika taɓa bani labarin shi?
Eh, shi ne.
Amma kin ce bai wani haɗu sosai ba.
Eh, bai wani haɗu sosai ba. Sai dai yana da kyakkyawan zuciya fiye da tunanin mai tunani. Ke ganau ne, ba jiyau ba. A gaban idonki ya ceci wani daga halaka zai mutu a rufe. To ni a tunanina duk wata 'ya mace ba wanda za ta so ta aura face irin wannan miji mai kyan zuciya da hali.
Amma yana da kuɗi?
A'a, bai da kuɗi, sai dai ya jajirce wurin neman na kansa. Ba abin da ke burge ni da shi irin ganewa da na yi haƙiƙa yana so na gaskiya, kuma ni ma ina son sa.
Babu koma bayan sadaki kamar sadakin da babu komai a cikinsa sai da su. Kawai kina so ki jarabci kanki da wahala, ƙunci da tagumi. Kina gina ma kanki kabari da hannunki. Haba ƙawata, duk iliminki da wayanki da basiranki.
To, sannan ki. Humayyar, ya na kun zauna shiru ba ku ɗan sha ko ɗan drink ba ne haka? Idan kika biya wannan da latsa-latsan waya kwa gina a nan gurin ba ku ci komai ba.
A'a Hajiya, bari in zuba miki.
Shikenan. A'a. To ya na ga ku ba ku zuba, ya kamata ku zuzzuba ku sha. Dan wancan kika biya ta ba za ki ci komai a gidan nan ba. Ki sa sosai ki sha don kar ki biya wannan, dan ita wannan wayan nata ne. Ke fa sarkin latsa waya, ba za ki sha drink din ba ne? To ko ke fa, ke kenan taɓa waya, ke kenan latsa waya, ke kenan haba.
Oh, Humaidat, Humaidat, oh Humaidat, Humaidat.
Kaya, looking dress, kayan jagin nan. Don idan za ki zauna a gidan nan, sai kin koyi girki da kanki. Saboda ni ma ina girki da kaina, ban yadda a man girki a nan gidan ba.
Ba matsala, insha Allah zan iya.
Kayan sun yi kuwa?
Ana magana ma? Wallahi kayan nan kai. Sun yi. Ai ni ba abin da zan ce miki sai na gode.
Ke idan za ki waye ki waye. Kin zo gidan ambassador. Duk kaya da kika gani nan, duk safin kaya yana da dozin dozin ko ina da kika gani a nan, da takalma da komai akwai su. Hajiya kawai saboda sun yi yawa Hajiya ta kwashe su zuwa shago. Amma idan kina buƙata zan sa ta ta dawo da su.
Yanzu kina nufin yawan tsabagen kayan da ke da shi? Har momi ta kwashi wasu ta kai su shago?
Zancen kike so. Zuwa anjima za mu sauka ki ga duk girman gidan nan yadda su.
Shikenan, na gode.
Ai kin riga kin zama 'yar gida. Mun zama ɗaya da ni da ke.
Kenan na gode.
Kina wallahi na fara shiga damuwa. In na fara tunanin cewa gobe kamar yanzu kana kan hanyar gida kuma ka kai gida.
Ai Kabir, ban san ta ya zan fara gode maka ba. Ka riƙe ni, ka nuna min karamcin da ba wani ɗan adam a duniya da ya taɓa min. Na yi amfani da kayanka na sawa. Ɗan abin da kake tanada mun cinye tare na tsawon watanni. Wato duk tsawon rayuwarmu sai in ga kamar kai ne kaɗai kake yi min, ni bana maka. Kai da za a haɗa karamcin mutanen duniya gaba ɗaya kaf, ba za a kwatanta shi da irin wanda kake nuna min ba. Gaskiya tsakani da Allah abokina, ba abin da zan ce ma sai dai in ce maka na gode, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya biya ka.
A abokina, ba na buƙatar godiya ko karamci, ba na ne domin neman girma ba ne ko wani matsayi ko yabo. A'a, na yi ne saboda Allah da kuma abota. Kar ka manta abokina, mun daɗe muna tare da kai, mun shaƙu da juna. Kuma babu mu ita ta haɗa mu ta haɗa ni da kai. Na san ka, ka san ni. To idan ba mu taimaki junanmu ba, waye zai taimake mu? Saboda haka ban cancanci godiya a gare ka ba.
Abokina, na yi maka alkawari, muddin aka raba mana gado, zan raba nawa gida biyu, in ɗauki rabi, in baka rabi.
Kar ka ce haka abokina. Ba na raina alherinka a gare ni ba ne. A'a, sai dai kawai ni na fi so in ga cewa na tara dukiya da gumina. Ya zamanto duk abin da zan samu ya zamanto aiki na ne na yi na tara shi. Ba na so in dogara da wani mahaluki a doron duniyar nan. Saboda haka na gode da wannan karamci da kai mun. Ƙwara kai ma abokina, yanzu nan ba da daɗewa ba dukiyarka za ta dawo hannunka. Amma ni fa na tashi a talauci, na rayu a talauci, har yanzu ina cikin talauci, ban san ranar fita ba. Amma sai dai ban cire tsammanin cewa Ubangiji Allah subhanahu wataala zai azabta ni. A kaga abokina, ta na tafiya, ya kamata mu je gida ɗan shirye-shiryen tafiyar ka gobe. Abokina, wallahi duk na ji ba daɗi. Zazzaɓi kamar zai kama ni haka nake ji kawai ba don kuma ba saboda kewar rabuwa da kai.
Kar ka damu, ai wata rana za ka gani insha Allah zan dawo zan ƙara kawo ma ziyara.
To shikenan. Allah ya kaddara saduwar mu.
Amin.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
So ajali ba sauƙi in yar tsaka loko cikin ɗaki.
Haba sani, kuma ai masoya ne masu matsanancin son juna. Ko Aisha?
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar ƙafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abin burgewa ga wanda ke maimaita Kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha bambam.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ban da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faduwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wautaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Kar ku faɗi ma kowa, kar ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.